Musamman al'ummarmu na Najeriya da su har yanzu akwai sauran yini da ya rage a wannan rana na Arfa da ya kamata su karu da ita da kuma wato ainihin dagewa a cikin wannan rana mai albarka.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda aka sani, yau rana ce ta Arfa. Duk alhaji da ke wannan wuri ya yi tsayuwar Arfa har zuwa wannan lokaci da ya ɗan rage. Ba a fatan wani alhaji ya bar nan wurin sai rana ta faɗi. In ta faɗi kuma, daga nan sai a wuce zuwa Muzdalifa. Shine Qur'ani ya ce: fa idza afadtum min arfatin fazkurullaha inda al-mash'aril haram. Idan kun sauko daga Arfa, ku ambaci Allah a jan mash'aril haram, ma'ana Muzdalifa. Saboda haka wannan wuri ne har yanzu ana karɓar addu'o'i alhazai. Muna fata Allah ya karɓa mana, saboda aikin hajjin dama Arfa ne. To wanda kuma ya zo aikin hajji, ga irin falala, ga irin lada, Allah yana gafarta musu zunubansa baki ɗaya. Wanda bai zo ba ma, in ka tuna da shi ka ambace shi, sai a ce har da shi. Ya gafiru lil hajj wa liman istaghfara lahul hajj. Allah yana gafarta wa alhaji da wanda ya tuna alhaji ya nema mishi gafara, sai a ce har da shi. Wanda bai zo ba shi ma yana da falalan wannan rana. Dama wannan kwanaki ne masu albarka, suna wanda Allah ce: wal fajr wa layalin ashr. Ranaku ne guda 10 masu albarka da Allah ya rantse da su. Don haka wanda ke gida shi ma za a haɗu da shi. Ayyukan da aka yi na yau shine su zama sun yi azumi. Shi alhaji baya azumi yau, amma wanda ke gida in yi azumi, za a kankare mishi zunubinsa na shekara guda da ya wuce da ma mai zuwa, ƙananan zunubansa. Kaga kenan Allah maɗaukakin sarki ya ba shi lada mai yawa saboda an kankare mishi ƙananan zunubansa. Sannan gobe ranar sallah, shi ma alhaji yana yanka layya a gida, su kuma alhazai suna yanka hadaya a nan wuri, ma'ana a garin Makka, saboda wanda suka yi aikin hajji kiran ko waɗanda suka yi aikin hajji tamattu'i. Sannan alhazai suna zuwa suna yin jifa. Bayan an sauka daga nan, an kwana a Muzdalifa, za a wuce jamra a Muna. Sannan kuma a yi aski, a je a yi dawafi na ifada. Wannan rana ne da ya cika da ayyuka mai yawa na alhazai. Shi yasa manzo Allah duk tambayan da aka mishi, uddima aw ukhira, an gabatar ko an jinkirta, sai dai ce: if'al wala haraj, if'al wala haraj, ba laifi. To su ma alhazai sun samu wannan ayyuka masu yawa. Mazauna gida kuma su ma suna nan ana sallah, ana hidiman wannan rana. Shine Qur'ani ya ce: wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Kenan wayannan kwanaki kuma akwai ambaton Allah. Kana gida kana kabbara, alhaji ma da yake nan wannan lokaci yana kabbara: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ana ziyartar juna, ana kai ainihin wato ziyara, ana ƙoƙarin nuna farin ciki da murna, saboda rana ce ta farin ciki. Bayan an yanka wannan abin yanka na hadaya, nama kuma a rabawa al'umma a ci, a ji daɗi da makwabta da iyalai, kowa ya gane cewa rana ce ta sallah. Ƙungiyar Jama'atu za ta biyo mata suna kuma a bata fatun layya. Kaga an bada fatun layya, an yi sadaka, kuma an yi wani ajiya na ayyuka na alkhairi da za a yi, sai ya koma ya zamanto sadakatun jariya. Saboda haka ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya san albarka, ya ba da ikon yin layya ga wanda suka samu dama, su ba da fatu zuwa ga ƙungiya da shi muke ayyuka na alkhairi, gina jami'a da sauran ayyukan da ya kama da haka. Sannan wanda ma bai yi layya ba kuma yana niyyar tallafawa, akwai asusun da zai sanya taimako. Har yanzu da an yi aiki na alkhairi, yara a yi ta musu kyaututtuka irin na sweet, dabino, abubuwa na barka da sallah, a nuna ana cikin murna da farin ciki, duk shari'a ya yarda. Da haka ina fata da mu da muke nan aikin hajji da waɗanda suke zaune a gida, to ƙasarmu na da muhimmanci. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. Tana buƙatar addu'a. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Duk barazana da muke fuskanta na rashin zaman lafiya, Allah na da ikon kawo mana zaman lafiya, domin ya jarrabe mu. Mu ko mu tuba, mu ta istighfari, muna gyara halayenmu. Shugabanni su yi adalci cikin amana da Allah ya ba su, sauran talakawa su yi ta addu'an Allah ya ba wa ƙasar zaman lafiya, sai ka ga Allah ya ansa mana. Domin duk wata musifa da ta samu al'umma, Qur'ani ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
Na'am.
Duk abin da ya same ku, hannayenku ya gabatar. Kenan akwai laifuka da kai Allah.
Na'am.
Muna buƙatar mu ta istighfari, muna neman gafara. Wannan kwanaki ne masu albarka.
Na'am.
Ina fata Allah ya karɓa mana hajjin mu.
Amin.
Sauran yan uwa da suke gida, Allah ya karɓi ibada da za a yi na layya da sauran sada zumunci da abubuwan da ya kama da haka.
Na'am. Amin.
Zaɓuɓɓuka da muke fuskanta, Allah ka zaɓa mana mutanen kirki a kowane mataki.
Amin.
Allah ka zama Najeriya.
Amin summa amin. Muna godiya shugaba, Allah shi karɓa mana. Sani ba ko sakatare zai dan ce wani abu. Na'am. Sakatare janar.
Lafiya kalau. Ya ƙoƙari.